والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Laraba, daren 21 ga watan Muharram, hijira 1447, wanda ya dace da daren 16 ga watan Julai, Tammuz, miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun nahu cikin littafin Sharhun Aqil da kuma karatun balaga cikin Albalaghatul Wadiha. Ba mu gushe ba, muna cikin babin zanna wa akhawatuha, zanna wa akhawatuha. Mun yi baiti uku, yau za mu yi baiti na huɗu da na biyar, baiti na 290 da kuma 209 da kuma 210. بسم الله الرحمن الرحيم. وخص بالتعليق والإلغاء ما من قبل هب والأمر هب قد ألزما، كذا تعلم ولغير الماضي من سواه مجعل كل ما له زكن. وخص بالتعليق والإلغاء ما من قبل هب والأمر هب قد ألزما، كذا تعلم ولغير الماضي من سواه مجعل كل من له زكن. To, abin da mai kulasa yake cewa shine wa khussa bitaliq, ka keɓance da ta'aliki, ta hanyar taliki, ka keɓance ta hanyar ilgha'i, wato ka keɓance ta hanyar ka allaka ko ka rataya hukuncin zanna da akhawatuha ya zamanto ba za su yi aiki ba, wato ba za su yi aiki ba a lafazi amma ba a ma'ana ba, saboda wani dalili da zai hana, kamar lamul ibtida da sauransu. Sa'annan ka keɓantar da ilgha'i, watsar da zanna wa akhawatuha, kwata-kwata ma ba za su yi aiki ba, ba kuma tare da wani dalili ba, bisa ganin damanka kawai kai a matsayinka na mai magana. Laraba sun halatta maka. Abinda ake nufi da talik, at-talik shine tarkul amali lafzan duna ma'anan limani'in. Tarkul amali lafzan duna ma'anan limani'in, wato barin aiki, wato ka yi watsi da aikin da zanna da akhawatuha za su yi, za su yi mubtada da khabar. Kai ka karataye su, ba wai ka yi watsi da su ba. Karataye aikin ba wai ka yi watsi da shi ba ne, amma yanzu ka ɗan ajiye shi ne na gefe guda, ba zai aiki ba a lafazi, amma a ma'ana yana nan, zai aiki a ma'ana. Abin da yasa ba zai aiki a lafazi ba saboda mani'i, saboda shigan wani harfi kamar lamul ibtida misali. Sannan abin da ake nufi da al-ilgha kuma shine tarkul amali lafzan wa ma'anan la limani'in, barin aiki da zanna ko watsi da aiki da zanna, da yin watsi da aiki da abin nan, watsi da yin aiki da zanna da ƴan uwanta a lafazance da kuma a ma'anance, ba kuma tare da wani dalili ba, bisa ganin damanka kawai. Laraba sun halatta maka haka. Kar wani ya zai ce zai ci ma gyara, ce wannan zanna ne da ƴan uwanta, saboda haka dole abin nan tansibul mubtada wal khabar, kai kuma yanzu gashi baka yi nasbul mubtada da khabar ba. Sai ka ce masa a'a, ai kai ilgha'i kai. An fahimta?
To irin wannan kamar ilmi ne, kamar al-ismul mamnu min as-sarf ko? A ce marartu bi Umara, wani ya ce maka kai ai alba'u din na harful jarri ne, bi Umari zaka ce, sai ka ce a'a, a wannan mamnu'un ne min as-sarf. An fahimci abin? Yawwa. To, wa khussa, ka keɓance, ka keɓance me? Ma min qabli hab, dukkan adawat ɗin nan, kana wa akhawatuha, waɗanda suka zo kafin hab. 11 ne suka zo kafin hab. In kuka koma can za ku lissafta su. Dama an ce insib bi filil qalbi juz'ai ibtida ani ra'a khala alimtu wajada zanna hasibtu wa za'amtu ma'a at haja dara wa ja'ala lazka ataqat. 11. Kaga su suka zo ai, daga nan sai aka ce hab wa ta'allam. To 11n nan, an fahimta? Su ne ake nufi da ma ai allazi mana wa khussa allazi min qabli hab, keɓantar da waɗannan zanna wa akhawatuha da suka zo kafin hab. An gane? Kafin hab da ta'allam, keɓanta su da hukunci biyu. Hukunci na farko, hukuncin ta'aliki, saboda dalili, sai an samu dalili. Hukunci na biyu, ilgha'i, bisa ganin damarka. Wannan ba wai sai da dalili ba, ganin damarka ne haka. An fahimta? Yawwa. Wa khussa bit ta'liqi wal ilgha'i ma min qabli hab. Sannan wal amra hab qad ulzima, ay qad ulzima hab al amra. Shi kuma hab har ma da ta'allam, dama da a baiti na biyu zai ce, ya ce maka kaza ta'allam. Da hab da ta'allam su biyu ɗin nan, su kuma an lazimta musu kasancewa filul amri ne har abada. Su gairun munsarifai, jamidai ne. Ba za a samu mai ba, ba za a samu madi a wurinsu ba, ba za a samu ismul fa'il ba, ba za a samu maf'ul, ismul maf'ul ba. An gane? Su kawai amru ne suke zuwa. Hab amri ne har abada, da wannan zai zo. Ba zai zo da mudari'i ba, ba zai zo da ismul fa'il ba, ba zai zo da ismul maf'ul ba, ba zai zo da masdari ba. Saɓani waɗannan 11, waɗannan 11 suna iya zama madi, suna iya zama mudari'i su yi aiki, suna iya zama abin nan, ismul fa'il su yi aiki, suna iya zamantowa ismul maf'ul su yi aiki, suna iya zamantowa masdar kuma su yi aiki duka. Kun gane? Wa khussa bit taliqi wal ilgha'i ma min qabli hab. Kun fahimci wannan? Abu na biyu, wal amra hab qad ulzima, ay qad ulzima hab al amra. Al amra ay filul amri, ya zamanto sigar amru an lazimta mata, an lazimta mata hab. Hab kam kullum a filu amri take. Kaza ta'allam, haka ma ta'allam, wato su biyu ɗin da hab da ta'allam, kamar yadda muka ce, kullum su a filul amri suke. Yawwa. To, wali ghairi al-madi min siwahuma. Yawwa. Wali ghairi al-madi. Kuma ga wani madi min siwahuma, min siwahuma nan damirun ɗin aidin ila menene? Ila hab da ta'allam. Yawwa. To saboda haka wani madi daga wasunsu su biyun. Wani madi, wani madi shine me? Almudari? Shine ismul fa'il? Shine ismul maf'ul? Shine masdar. Yawwa.
To shine aka ce wasunsu, wasun su biyu ɗin nan, sanya musu masdari, za su yi aiki kamar yadda madinsu zai aiki. Mai da su mudari in kaga dama, mudari'in zai yi aikin da madinsu ke yi. An fahimta? Sannan mai da su ismul maf'ul, nan ma menene? Ismul maf'ul din zai yi aikin da madi ke yi. Shine kullama lahu ma lahu zukin, ay ma lahu fuhim. Wato ij'al kulla ma lahu fuhim li ghairi al-madi ma lil madi. Wato duk wasunsu da aka ambata, da aka fahimta, wanda aka fahimta su ne 11 da muka ambata, to su ka sanya musu wani mudari'insu zai yi aikin da madinsu ke yi. An gane? A baiti akwai kun gaba kun baya, amma dai ba damuwa, masu waƙa akan ba su uzuri. Masu sharhi wani lokaci za a ce to ayin da ya ga dama baitin haka kaza ya kamata yi, kuma zai miƙe ba tare da ya kawo kansa ko mai sauraro rikici ba. To amma dai yanzu dai kun fahimci dai abin da yake nufi ko? To domin hukunci uku ne a cikin wannan baitoci guda biyu. Hukunci na farko shine me? Na'am, at-taliqu wal ilgha. Ya shafi waɗanne ne? Ya shafi 11 cikin zanna, zanna wa akhawatuha. Yawwa, wannan hukunci na farko kenan. Sannan kuma hukunci na biyu shine muka ce me? Da hab da ta'allam kullum su suna lazimtar sigatul amri ne. Ba yadda zaka kamar da su mudari'i ko kamar da su madi ko kamar da su me? Ismul fa'il ko ismul maf'ul ko kuma masdari, ba zai yiwu ba. Su kullum a fi'il amri suke. Hukunci na uku shine mabin abin nan, waɗannan sauran da aka ambata guda 11 ɗin nan, dama madinsu ba yana aiki ba, a ce zanna kaza kaza. To sauran abubuwa na madi ma, saɓanin madi, saɓanin madin shine muka ce mudari'i da ismul fa'il da ismul maf'ul da masdari, su ɗin ma suna aikin da madi ke yi. Kun gane wannan? To. Wa khussa bit taliqi wal ilgha'i ma min qabli hab wal amra hab qad ulzima. Kaza ta'allam wa li ghayri al madi min siwahu maj'al kulla ma lahu zukin. Zukin bi ma'ana fuhim. An gane? Ko ulim. To, bari mu ji abin da mai sharhi Ibn Aqil zai ce. Taqaddama, ya gabata. Taqaddama, ya gabata. Anna hadhihi al-af'ala, cewa waɗannan fi'ilulluka zanna wa akhawatuha ɗin nan qismani, sun kasu kashi biyu. Ahduhuma, kashin na farkon su, af'alul qulub, wato fi'ilulluka na zuciya, na tunani kawai, ba na gabbai ba, ba na aikin gabbai ba, na aikin ƙwaƙwalwa, irin su so, irin su ƙi, irin su hushi da wane ne ko aiki dai na tunani, ba aiki na abin da hannu ke yi ba ko harshe ke yi ba kawai. Wathani, na biyu, af'alu tahwil, su ja'ala, wanda take zuwa bi ma'ana sayyara ba ita ba. An gane? Duk mun karanta wannan a baya. Ta yanzu fa amma af'alul qulub, amma su af'alul qulub din kuka duba, da muka ce 13 ne, 11 plus 2, biyu din su ne habda ta'allam. Yawwa, to saboda haka su 13 nan da muka ambata tanqasimu ila munsarifatin, zuwa masu tasarrufi, wa ghairu ko mutasarrifatin, duk dai wa ghairi mutasarrifa, da kuma wanda Ba sa tasarrafuwa, suna lazimtar abu guda ne. Wanda ba sa mutasarrifa din su ne wa'annan guda 11, wanda ka iya kawo sigar mudari cikinsu, ka kawo sigar abin nan ismul fa'il cikinsu, ka kawo sigar ismul maf'ul cikinsu, ka kawo masdari cikinsu. Shi yasa aka kira su mutasarrifai. Za su ɗauki madi, su ɗauki mudari, za su ɗauki amri, za su ɗauki abin nan masdari da ismul fa'il da ismul maf'ul. Ghairu munsarif kuma su ne guda biyu ɗin nan, hab da ta'allam. Su kawai a bisa sigar amr suke, ba za su zo mudari'i ba, ba za su zo madi ba, ba za su zo ismul fa'il ba, ba za su zo ismul maf'ul ba, ba za su zo masdari ba. Asantu. Fal mutasarrifatu, mutasarrifa su ne ma ada hab wa ta'allam, su ne koma bayan hab da kuma ta'allam. Wadi? Wa yusta'malu minha al-madi nahwu. Aka yi amfani da su bisa sigar madi. Misali, zanantu zaidan qa'iman. Zanantu, kaga fili madi ne ko? Nayi zaton. Yawwa. Zanantu zaidan qa'iman. Zanantu fi'lun madin, sa'annan tu shine fa'il, ko ba haka ba? Sa'annan zaidan qa'iman maf'ulun awwalu da maf'ulun sani, wanda asalin su mubtada ne da khabar. An gane? Haka nan wa ghairul madi za su zo ma su yi aiki wanda yake a bisa sigar da ba ma bai ba. Wa huwa al-mudari, kamar shine wani madi shine mudari'i. Misali, azunnu zaidan qa'iman, ay azunnu ana, fa'il din shine ad-damir ana wanda bai fito ba. Sa'annan zaidan qa'iman kuma shine maf'ulun awwal da kuma maf'ulun thani. Yawwa. Wal amru, haka nan ma da sigar amru. Nawo kamar ka ce zunna zaidan qa'iman, ay zunna anta zaidan qa'iman. Wadi? Wa ismul fa'il, da kuma sunan ismul fa'il, ma'anahu ana zannun zaidan qa'iman. Ana zannun zaidan qa'iman. Ma'anan ta fita? Wasmul maf'ul, haka nan yana zuwa kamar da shi sigar ismul maf'ul ma zai maka wannan aiki na nasbu al-mubtada wal khabar din. Nawu zaidun maznunun abuhu qa'iman. Abuhu ɗin nan shine me? Shine maf'ulun awwal. An gane? Nan an mai da shi marfu saboda yana na'ibantar na'ibul fa'il. Asalin na'ibul fa'il marfu'i ne, amma nan fi mahalli an-nasbi. Yawwa. Zaidun maznunun abuhu qa'iman, fa abuhu huwa al-maf'ul al-awwal. Me yasa ya zamanto marfu'i? Wartafa li qiyamihi maqam al-fa'il. An gane? Yawwa. Ya zama marfu'i saboda tsayuwarsa da yi matsayar fa'ili. Fa'ili dama mazauninsa shine mai raf'a. Yawwa. Wa qa'iman al-maf'ul ath-thani, qa'iman shine al-maf'ul ath-thani. Haka nan wal masdaru, kana iya kawo shi a bisa sigar masdari ya maka wannan aiki. Nawu ajibtu min zannika, zannika, zaidan qa'iman. Zannika zaidan qa'iman. Yawwa. Kaga zannu masdari ne, ka kuma shine fa'ili. Sannan zaidan qa'iman maf'ulun awwal da maf'ulun sani, wanda asalin su mubtada ne khabar. Wa yathbutu laha kulliha min al'amali wa ghayrihi ma sabata lil madi. Dukkan waɗannan sigogi, kama daga amri da mudari'i da madin duka, da ismul fa'il da masdari da ismul maf'ul, Duka yana tabbata gare su na aiki da kuma rashin aiki, wato ilga'i ko taliqin aikin, abin da ke tabbata ga madinsu. An gane? Wato sigatul mudari da sigatul amri da sigatul ismul fa'il da sigatul ismul maf'ul da sigatu almasdar duka kamar madi ne. Kana iya kai taliƙin aikinsu, karata aikinsu saboda wani dalili na tilas, ko kuma kai ilga'in aikinsu bisa ganin damanka, ko kuma ka sa su yi aiki, wanda wannan shi ya fi zama asali ko? Wa ghayrul mutasarrif ithnani, kuma wanda ba sa tasarrufi cikin zanna wa akhawatuha abubuwa guda biyu ne, ko sunaye ne guda biyu, abin nan ismu mai sunansu, filulluka ne guda biyu. Wa huma su ne hab wa ta'allam. Ta'allam ɗin nan wanda take ba da ma'ana ilam. Ta'allam wanda take ba da ma'anar ilam, wato ka sani, ka kudurta a zuciyarka, ba wai ilam na ka koyi ilmi ba, na ma'arifa ba shi ake nufi ba nan. Yawa. Fala yusta'malu minha illa sighatul amri, ba amfani da waɗannan filulluka guda biyu sai a bisa sigar amru kawai. Ka kaulihi, kamar faɗansa. Wayannan baitutuka mun karanta su, mun ba da misalin su a karatunmu da ya wuce. Ta'allam, ta'allam shifa'an nasi qara aduwiha fabalik bi lutfin fi tahayyuli wal makri. Ta'allam shifa'an nafsi qahara. Kaga shifa'an nafsi shine maf'ulun awwal, qara aduwiha shine maf'ulun thani. Ka san warakar rai shine ya samu rinjaye kan maƙiyinsa. Tunda yake haka ne kuma fabalik bi lutfin fi tahayyuli, ka kai matuƙa wurin taka tsantsan ta hanyar dabaru yadda zaka ci nasara akan maƙiyinka, shine ma'ana fi tahayyuli wal makri. An gane? To, wa qawlihi, haka nan kuma kamar faɗarsa wani mawaƙin har yanzu da ya ce faqultu ajirni aba malikin wa illa fahabni imra'an halikan. Imra'an maf'ulun awwal, halikan maf'ulun sani. Ajirni aba malikin, wato ka bani mafaka ya kai Abu Malik, wa illa, in baka bani mafaka ba, to shikenan ka kudurta bisa yaƙinin cewa ni na zamanto halakakken mutum, domin za a kashe ni. Matuƙar baka bani mafaka ba, to mutuwa zan yi, halaka zan yi. Mahallin shahid dai habni, habni, ka zato, ka yi itikadi na, ka kaddara ni bisa yaƙini, lalle ni mutum ne matacce ko halakakke. Ta واقتصت القلبية المتصرفة بالتعليق والإلغاء. Kun san zanna wa akhawata sun kasu kashi biyu: akwai af'alul qulub da kuma af'alu at-tasyiri wat tahwil ko? To su af'alul qulub din an keɓanta su da gamuwa da hukunci biyu, sabanin af'alut tahwil wat tasyir, su ba za su shiga ba, ba za su shiga maganar a ce za a yi ta'alikin su ko za a yi ilga'in su. Amma af'alul qulub ta'aliki na iya shigan su, sa'annan ilga'i na iya shigan su. Taban kun riga kun san ma'anan ilga'i, kun san ma'anan ta'aliki. Yawwa. Fattaliqu, ga ma fassararsa nan, ga tarifinsa. Fattaliqu, abin da ake nufi da taliki, huwa shine tarkul amali lafzan, barin aiki, wato watsar da aikin zanna wa akhawatuha a lafazi. Ba za su yi aiki a lafazi ba, amma duna ma'anan, ba wai banda ma'ana, a ma'ana za su yi.
A jingine aikinsu ko a rataye aikinsu. Ma'ana ratayewa a nan da aka amfani da shi a lafzin Larabci shine jinginewa, shi yake ba da ma'anarsa a Hausance. A jingine aikinsu, ba wai a jefar gaba ɗaya ba. Nawo misali, zanantu la Zaidun qa'imun. Asalinsa zanantu Zaidan qa'iman, amma shiga lamul ibtida akan maf'ulun awwal yanzu ya sa za a jingine aikin zanna. An gane? Zanna ba zai aiki ba a nan. Idan aka tambaye ku me yasa ba zai yi aiki ba, eh, ba zai yi aiki ba a lafazi, amma ba a ma'ana ba. To me yasa ba zai yi aiki a lafazin ba? Eh, abin da yasa ba zai yi aiki a lafazin ba, lamul ibtida da ya shigo kansa, ya shigo kan menene? Maf'ulul awwal, wato asalin mubtada kenan, shine maf'ulul awwal. To tun da lamul ibtida ya shigo kansa, kaga bai aiki ba. Maimakon ka ce zanantu la Zaidan qa'iman, sai aka ce zanantu la Zaidun qa'imun. Wannan ana kiransa ta'aliki. Fa qauluka, fadarka da kace la Zaidun qa'imun ɗin nan, lam ta'mal fihi zanantu. Kaga zanna bata yi aiki a cikin sa, bata yi aiki ba a lafazance, lafzan. Li ajli al-mani'i laha min dhalika, saboda wani mahani da ya hana ta yin hakan. Wa huwa lam, shine wannan lamu da aka kira lamul ibtida. An gane? Walakinahu fi mawdi'i nasbin, amma in an zo lirabi za a ce menene? Fi mawdi'i nasbin. La Zaidun qa'imun nan za a ce fi mawdi'i nasbin, li'annahu maf'ulun awwal wa maf'ulun sani li fi'li zanna ko wa akhawatuha, ko abin nan wa'ida akhawatuha. Walakin fi mawdi'i nasbin bidalili annaka law adafta alaihi, da inda kuma zai baka wannan, inda za ka yi adafi, to adafin shi zai koma hukuncin asali. An gane? Almadufu alaihi ne wannan lamul ibtida za ta hana shi tasirin aikin zanna da akhawatu zanna, a gansu sun fita a fili. Amma abin nan almaduf din ba ruwansa. Kaga zaka ce zanantu la Zaidun qa'iman wa Amran muntaliqan. Kaga Amran muntaliqan ya koma asalinsa shi. Wannan shi yake gwada maka cewa ashe taliqin nan shine me harka ce ta lafazi kawai, ba wai ta ma'ana ba. Yawwa. Saboda haka fahiya amilatun fi la Zaidin qa'imun fil ma'ana. Ita zanna ɗin nan ko ɗaya daga cikin akhawatu zanna ɗin nan, wannan nuna suna aiki cikin menene? La Zaidun qa'imun, amma suna aiki ne a ma'ana, ba lafazi ba. Wal ilgha, shi kuma abin da ake kira al ilgha, huwa shine tarkul amali lafzan wa ma'anan la limani'in. Watsi da aikin zanna wa akhawatuha ba wai don wani abu ne hana ka ba, ganin daman ka kawai. Haka ka ga dama yau ka shirya larabcinka, kuma dole a barka a haka. Sai dai ka tanadi hujja, don kar wani ya ce maka ai wannan zanna ne wa akhawatuha, kuma kai ta buɗe ido ka ce a to kai a, sai ka gaya masa ai dama ka'idar kana da wannan dama ka hana su aiki kuma ka kwana lafiya ba tare da wani ya dame ka ba. An gane? Yawwa. Nahawu menene? Zaidun zanantu qa'imun. Zaidun zanantu qa'imun. Falaysa li zanantu qa'imun amalun fi Zaidin qa'imun. Falaysa li zanantu. Zanantu ɗin nan bayi da amalun, aiki, tasiri, fi Zaidun qa'imun, la fil ma'ana wala fil lafzi. Wadih? Zaidun zanantu qa'imun.
Wa yasbutu lil mudari'i. To wannan hukunci na uku kenan yanzu. Yanzu mun gama baitutukan mu guda biyu da mun ce suna ɗauke da hukunci uku. Mun yi amfanin hukunci biyu, mun yi bayanin hukunci biyu da biyu cikin uku, mun gama. Yanzu za mu shiga hukuncin ƙarshe, shine hukunci na uku. Wa yathbutu lil mudari'i wa ma ba'dahu min at-taliqi wa ghayrihi ma thabata lil madi. Yana tabbata lil mudari'i, ga mudari'i, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayan mudari'i, min at-taliqi wa ghairihi, na daga taliki da waninsa, ma thabata lil madi, abin da ya tabbata ga madi. Nahwu azunnu la zaidun qa'imun, azunnu la zaidun qa'imun, wa zaidun azunnu qa'imun wa akhawatuha. Wa ghayru al-mutasarrifa la yakunu fiha taliqun wala ilgha'un. Wannan su ne habda ta'allam. Amma wasu mutasarrifai wanda su ne guda biyu da muka ambata, su babu maganan taliki ba shigansu ko ilga'i ba shigansu. Saboda haka kullum an kawo su da an ambace su, to dole ne su yi aiki. Dama kuma ba sa zuwa sai a sigar amru kawai. To wa kadhalika af'alut tawil, haka su ma af'alut tawil da af'alut tasyir kenan. Su ma wannan taliki da ilga'i baya shigansu. Taliki da ilga'i baya shiga sai cikin af'alul qulub 11, banda biyu. Amma af'alut tasyiri ko af'alut tahwili, su ilga'i da taliki baya shiga cikin su. Kun gane? Ta ba ni bairo. Na'am. In ka sa shi da wannan tartibin da suka yi, zaidun zanantu qa'imun, wannan ya fi fita fili. Amma dai asalinsa dai kana da dama ka yi ilga'i kamar yadda wancan la zaidu din ma kawai lamul ibtida din ne, ba wai don tartibin jeri da aka yi ba. 8 saura minti nawa yanzu? Na'am. To. A wani baiti ne za mu tashi? Wa qala al-mutanabbi fi wasfi shi'rihi, bismillahir rahmanir rahim. Mutanabbin nan dai da aka sani, mashhurin sha'iri, ya ce a lokacin da yake sifanta waƙansa, kasan manyan mawaƙa in suka shahara sai fariya kuma a fili ba tare ma da wani kakkautawa ba. Duk manya-manya dai, manyan sha'irai in suka bunƙasa kuma ba sa za su fita suna ta alfahari da yawa. An gane? Ana ɗan samu kaɗan masu wani ilimin, ko da na ɗan shari'a shari'a ne ko suna ko wani abu, a samu wanda zai bunƙasa ya riƙa ganin cewa shi shi ne ba ya kai ya kawo a wannan wuri. Ana ɗan samun kaɗan kaɗan, amma dai yawanci su mawaƙa su suka fi wannan alfahari sosai, kamar da muke gani wurin su Shata da dai wasu da yawa haka. To Mutanabbi gwani ne tabbas, duk wanda ya ga diwaninsa da kuma irin yadda Allah ya bashi baiwar waƙa da sarrafa waƙa, ya san an jima ba a samu sha'iri irinsa ba.
To kuma wannan ya sa so da dama zai nuna cewa shi ba wanda ya kai shi, ko waƙansa ita ce abin nan. Ko da ana ce akwai wani clip da na gani ana hira da shi, ya ce ai shi waƙarsa ita ce uwar waƙoƙin duk duniya. Ya ce wannan ai waƙarsa ita ce uwar duk duniya. Kuma cikin abin nan confidence yake wannan bayani, yana hira ɗan jarida. To kuma dai gwani ne na waƙan. Wannan kasan dama har yanzu ba damuwa za ka yi da irin wannan maganganu ba, sai ka ƙyale su kawai. To Mutanabbi me yake cewa a nan? Ya ce inna haza shi'ira fi shi'iri malak sara fawa shamsu wa duniya falak. Ya ce wannan waƙa mala'ika ne cikin waƙoƙi. Kaga ibu abin da zafi ya yi sosai. Ce waƙa ya ce waƙarsa a dai cikin jinsin waƙoƙin duniya to tamkar mala'ika ne.
Tatsuniya ce.
Eh?
Tatsuniya ce waƙar.
Saboda haka waƙarsa ta tafi tana kai kawo cikin sauran waƙoƙin duniya ta yadda kasan mala'ika yake tafiya ko ina daga sama yo ƙasa da wane ne da sauransu cikin sauƙi ga da abubuwa. Ya sake cewa ma kawai fa huwa shamsu wa duniya falak. Waƙarsa ita ce rana, sa'annan duniyan nan kuma tamkar falaki ne. Saboda haka rana ne ke yawo cikin falaki. Saboda haka da ya yi waƙa duk duniya za ta amsa. Kuma ya sha faɗin wanda ya ce don shi yana waƙa shi kenan kowa da shi zai koyi, saboda tsabar fasahar waƙar da sauransu. Fariya dai kan gwanintar waƙa wurin Mutanabbi bai da iyaka, amma kuma dai tabbas gwani ɗin ne, dole ne a yadda shi gwani ne a waƙar. Yawwa. To yanzu ina jin za mu iya samun watakila almushabba wal mushabbahu bihi har kashi biyu ne watakila, ko kashi ɗaya kawai. Nan dai ya ce waƙansa mala'ika ne. Yawwa, wato ya kamanta waƙansa da mala'ika kenan ko? To nan kuma ya ce waƙansa har yanzu shamsu ne. Kaga nan ma shamsu shine almushabbahu bihi, waƙansa har yanzu almushabbah. To wa zai mana bayanin wani irin tashbihi ne a nan? Tunda muna da tashbihul mursal, muna da wanne ne kuma? Na'am? Muna da kashi biyar ko? Ko tashbihul baligh, wanda ba ambaci wajen shaba ba, ambaci alatu tashbih ba. To a tashbihul mursal wanne ne shi? Ma zukira fi adatu tashbih. To ma huzufa fi adatu tashbih, mai sunansa? Mu'akkat. To ma zukira fi wajh shaba, mai sunansa? Mufassal. Ma huzufa fi wajh shaba, mai sunansa? Mujmal. To sai a duba wa zai mana bayanin wani irin tashbih ne anan. Tashbihin anan baligi ne? Aiwa. Saboda an ce ashiru malak.
Shi waƙarsa tana tafiya kamar mala'ika, ba abin nan yana faɗanta nan kawai za ta cika duniya nan da nan ba tare da wani ja'in ja ba. Dama kamar jira ake ya hurta wasu baitoci duniya duk ta karɓa. To nan kuma aka ce fa huwa shamsu ko? Nan ma dai babu adatu tashbih. Sannan babu ma wajhin shaba ko? Masha Allah. Ta. Wa qala fil madihi, har yanzu shi mai sunansa Mutanabbi ya faɗa game da wanda yake yabo. Yanzu nan sifa waƙarsa ne yayi ba ya ga mana matsayin waƙarsa. Waƙarsa mala'ika ce, waƙarsa gudan rana ce ko kaskon rana ce da aka sani. To nan kuma yanzu yana magana kan wanda yake yabo. Me ya ce nan kuma? Falau khuliqa an-nasu fi min darihim ko? Falau khuliqa an-nasu min darihim lakanu adh-dhalama wa kunta an-nahara. Da duk mutanen duniyan nan kowa za a halitta shi ne da zamaninsa, da zamanin da yake rayuwa cikinsa, da shi za a halitta shi. Zamanin kuma ya zamanto nan ko cikin yini, ko cikin mai, ko cikin dare, ko lokacin faduwar rana ɗan duhu-duhu ya fara shiga ko bai gama shiga sosai ba, ko lokacin bullowar rana. Shine ma'ana dahar ɗin a nan, ba wai zamani kawai na abin nan ba. Da mutane kowanne ne wato da zamaninsa za a halicce shi, to ga matsayinka da kuma da sauran mutane. Lakanu zalama, da dukkan mutane za su zamanto duhu, kai kuma kai za ka zamanto me? Za ka zamanto yini. Masha Allah. Ta ya za mu fidda wani irin tashbihi ne a nan? Na'am? Ta ya zamanto balig. Balig shine wanda aka shafi adatu tashbih da wajh shaba. Ta kaka ya zamanto balig din a nan? Na'am? Eh. Farko dai akwai tashbihi nawa ne a cikin wannan baiti? Guda biyu ne. Annasu zalam, anta nahar. Ba ce nahar fi kaza ba, amma dai ba shakka an san diya ne. Nan kuwa ba a ce zalam din fi kaza ba, amma dai an san ina aka kai. To amma dai filan tashbihi ne baligi, har kuma tashbihi biyu, domin ba a ce hum kazzalami ba, balantana mu ce ya zamanto almursal. Sa'annan shi ma ba a ce anta kan nahari ba, sai aka ce anta naharu. Na'am, saboda haka nan tashbihi ne me? Tashbihi ne balighi. A wannan duk ina ga shimfiɗa ne kawai. Falau khuliqa nasu min darihim lakanu zalama. Saboda haka sai mu ce hum zalamun, anta naharun. Yawo. Ta har yanzu dai muna cikin baitocin Mutanabbi. Wa qala fi madhi Kafur, Kafur al-Ikhshidi, wani sarkin Masar da ya yabe shi sosai, duk da daga baya dai ƙarshe ya bata da shi, ya zazzage shi, ya ta zagin sa kuma daga baya. A san mawaƙin ya bunƙasa ba a jin kunyan kowa ai. Kusan kowa ma tsoronsa yake ji saboda sharrinsa da ko abin da kare bata masa suna ko ni abu.
Saboda haka yana iya zagin sarakuna, ya zagi masu kuɗi, ya zagi ma kowa, saboda ya bunƙasa. To, me Mutanabbi yake cewa kan Kafur? Yana yabon Kafur, ya ce menene? Wa an ba silahin qallada al-mar'u nafsahu raja'u abil miskil karimi wa qasduhu. Wa an ba silahin qallada al-mar'u nafsahu, wato mafi ƙarfin makami ko mafi kaifin makami ko mafi kaifin takobi da qallada al-mar'u nafsahu, da mutum wato ya rataye kansa akan abin nan, da mutum ya rataye kansa akan shi, da mutum ya rataye kansa akan shi ko ya jingina kansa akan shi, mu ɗauke shi dai qallada al-mar'u nafsahu ko shine me raja'u abil miskil karimi wa qasdu abil miskil karimi. Raja'u abil miskil karimi wa qasdu abil miskil karim, wannan shine an ba silahin yuqallidu al-mar'u nafsahu. Raja'u abil miski, tsammanin Abul miski din sunan kunya ne na Kafurul Ikshidi, ana masa kunya da Abul Miski. Wadi yawa nufansa, qasduhu, wato ka nufe shi, ka nufi wurinsa domin ya taimake ka ko wani abu, wannan babban jigo ne na abin dogaro. Raja, ka yi tsammanin wani alheri daga gare shi. Ina jin da an fahimci inda ya dosa. To wa zai fitar mana da almushabbahu almushabbahu bihi da kuma wani nau'i ne na tashbihi a wannan waƙar? Na'am. Bismillah awwal. Na'am. To, raja'u abil miski mushabbahun. To, na'am. Da qasdu Abul miski shi ma menene? Shi ma mushabbah. To ina al mushabbahu bihi? Amba silahin shine al mushabbahu bihi. Duk kun amince da wannan? Ko akwai wani mai ƙarin bayani? Ko aka sawa aka yi? Na'am? Yadda ya faɗan daidai ne? Me kace an basila, me an basila zai zamanto? Shine me? Shine mushabbahun bihi. Rajawo abil miski da qasdu abil miski shi zai zamanto al mushabbah. Shi ma na wani irin tashbihi ne to? Shi ma babu aladatu tashbih a cikinsa, sannan babu wajhu shaba. Sara minti nawa ne? Muna ya tsayuwa nan? To ina ga sai mu tsaya nan saboda o mu ƙara. To na riga dai na tsaya na abin nan. Ina ga karatun mu watakila saboda za mu tafi ta'aziyya gobe insha Allah. Gobe Laraba ko? Ba mamaki da watakila sai Litinin mai zuwa kafin mu dawo, saboda haka wannan shi zai zama ƙarshen karatu a wannan sati. Allah ya taimake mu. Madalla.
Akwai wanda suka aiko tambaya guda biyu.
Akwai wanda suka aiko tambaya suka ce me?
Wannan wai hukuncin mace da aka sake ta da ciki.
Macen da aka sake ta da ciki.
Eh.
Aiwa.
Eh, hukuncin shika ɗin.
Aha, a ba laifi, halal ne.
Na'am.
Shi an hana sake mace ne lokacin da take cikin jinin al'ada. Jinin al'ada, jinin haila. Haramun ne a sake ta a wannan lokaci, ko a sake ta cikin tsarki da aka sadu da mace a ciki, wannan shi aka hana. Amma ba wai in tana da ciki ba, tana ciki kowane lokaci ana iya sake ta. Kuma iddanta zai kare ne da aran da ta haihu. Ko yanzu aka sake ta, bayan minti 5 ta haihu, shikenan iddanta ya kare kenan, tana iya yin aure. Yawo.
Sai tambaya na biyu.
Na'am.
Shi ma akan shika ɗin ne, an sake ta tana jini na haihuwa. To shi ma yaya yanayin lissafin zai kasance na iddanta?
Eh, shi kansa wannan da jinin haila da jinin abin nan ɗin duka ya kamata jinin bikin ma a bari sai in ta gama jinin bikin sa'annan a sake ta. Wannan shi abin nan haka ya kamata. Eh, ai ko hailan duk da akwai saɓani. Kamar Shi'a sun tafi kan cewa sakin bai yiwu ba, da kaɗan daga cikin Ahlus Sunna, amma masu rinjayen Ahlus Sunna sun tafi akan duk da shika ce ta bidi'a, duka kowa ya yadda shika ce haram a sakin mace a irin wannan yanayi, ko na jinin haila ko ba jinin haila ba, amma kuma cikin tsarkin da mijin ya sadu da ita. Wato dama an za a sake mace dai, faɗalliquhunna li iddatihinna. Ta gama haila baka sadu da ita ba, sai ka sake ta. Wannan shine sakin sunna, ana kiran talaqus sunna. Amma an ka mata talaki da ya saba wa sunna, sakin ya auku ko da yake kayi zunubi, kuma za a tilasta maka kamar da ita. A wurin Ahlus Sunna, saboda akwai hadisin da ya nuna haka, sakin ya auku amma kayi zunubi, kai istighfari, sannan za a tilasta maka har yanzu ka dawo da ita cikin aurenka matuƙar sakin bai kai uku ba. Amma kamar yadda na ce, akwai Ahlus Sunna kaɗan, kuma masabata suna ɗan ƙarfi, da kuma kamar Shi'a, gaba ɗayansu sun tafi duk wanda ya sake matansa tana da cikin jinin haila, babu sakin gaba ɗaya ma kwata-kwata, ba a sashi a lissafi, ya yi ba daidai ba, sannan kuma ba za a ɗauki abin a matsayin saki ba. Amma dai haramun ne, dole kowa ya bar shi.
Ya kirgin yanzu ita wannan ya riga ya afku, tana cikin tunanin ta haihuwa. Ya kirgin idan ta zai zama?
Eh, ai shine mushkilar. Za an tsawaita mata lokacin kirge. Da shi yasa dama aka hana. Don za ta bari, ba za ta ƙirga da wannan ba sai lokacin da ta shiga, za ta fara kirge ne lokacin da ta shiga yanayi. Duk da dai dama za a tilasta mata, kamar yadda na ce, kar ku manta, idan ba saki uku ba ne, na uku ba ne, ana fahimtar yayi wannan saki, shari'a za ta ce wajibi ne ka sake dawo da ita cikin aurenka. Amma kuma yanzu za a ƙirga wannan saki a kanka, za a maka hisabinsa, sannan kuma za a tilasta maka ka dawo, saboda hadisin Abdullahi dan Umar da ya irin wannan saki, Annabi sallallahu ya gaya wa babansa Umar, ya umurce shi, murhu falyuraji'ha, umurce shi, umurci ɗanka Umar, abin nan Abdullah, ya dawo da matar a lokacin da ta samu ya ta shiga yanayi na sakin, wato ta yi tsarki kuma bai sadu da ita a cikin wannan tsarkin, yanayin tsarkin ba, to sai ya sake ta.
Sa'annan idan ba ta ya gama tsarkin, sa'annan kafin mutum ya tsarki ya sake ta. Ta yi lissafi da wannan na baya ko dai za ta dora ɗayan ta biyun ta uku?
A idan ya sake ta a sakin sunna ko?
Na'am.
Ta yi tsarki, bai sadu da ita bai sake ta. Tana iya lissafin tsarkin.
Wannan da ta yi na baya.
Tsarkin, na'am?
Wannan da ta yi na baya kafin sakin.
Ya sake ta, yanzu ta gama jinin haila. Ta tsarkaku daga jinin haila, sannan bai sadu da ita ba, ya sake ta.
Saboda haka wannan tsarkin nata za ta fara ƙirga haila da shi. Za ta fara ƙirga idda da shi in ta ga dama. Domin shi salasatu quru, alqur'u lughatan wa shar'an duka yana ɗaukan abubuwa guda biyu. Yana iya ɗaukan haila, yana iya ɗaukan me? Yana iya ɗaukan tsarki. In ka ɗauke shi a tsarki, abun ya fi kusa, ya fi sauƙi. Saboda haka tsarkin da aka sake ta a ciki shi kansa tsarki ne. Tana shiga cikin wani jinin haila, ta sake tsarki, yanzu ta yi tsarki biyu. An fahimta? Tana gama wannan tsarki, wani haila ya zo, da wani tsarkin ya zo, shine ta gama. Tana gama ɗaukewa, iddanta ya ƙare kenan. Saboda haka duk yadda ta yi lissafi, in kuma ta yi lissafin jini, wannan shi ma ba damuwa. An sake ta a cikin tsarki da ba a taɓa ta ba, ana nan ta yi jinin haila, yanzu kaga ta yi ƙuri'i ɗaya kenan. Ta sake wani tsarki, ta yi jinin haila, ta yi ƙuri'i biyu kenan. Ta sake wani tsarki, ta yi jinin haila, to shi kenan kaga ta yi ƙuri'i uku kenan. Ko da ba ta yi tsarki ba, wannan daga wannan ƙuri'i dai yanzu ta riga ta samu salasatu ƙuru'i. Duk wanda ta ɗauka kuma duk ya yi.
Ya saki ta dama ya yi laifi a cikin jinin biki.
Waye da aka umur? A ai wancan ya riga ya wuce.
Yawwa, wai a nan tun da ya tsarki bai sani ba. Ya sake shi yanzu wancan ya zama shi a ɗaya kenan da za a yi amfani.
Wancan za a lissafta shi ne, amma za a fara lissafin ne daga wannan saki na biyu. Ok, yanzu na fahimci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Shi wancan ai dama bambancin jamhur da wasun jamhur, su wasun jamhur suna cewa sakin ne ba za a lissafinsa ba, za a ɗauka kamar babu shi ne. Jamhur kuma za a ce wannan saki za a lazibta masa shi tunda ya saɓi Allah, yana kansa, amma dai shi ba zai yi tasiri ba wurin harkar idda. A wannan saki na biyun, in ya dawo da ita ba tare da ya sake ta ba, shikenan za ta ci gaba da zama, wannan dama ba kilafi, za ta ci gaba da zama matarsa, ba wani abu. Amma kuma yana sha'awar sake ta ɗin, to dole ya mata sakin sunna. Sakin sunnan shine ya bari sai iddanta ya ƙare, ta shiga tsarki, kuma tsarkin kar ya taɓa ta a cikin tsarkin, sannan sai ya sake ta. Yawo.
Salamu alaikum.
Ƙarin bayani akan wannan, misali idan mace jinin haihuwanta ya ɗauke, yawanci wasu suna ɗaukar lokaci ko shekara ɗaya da wani kafin jinin su ya sake dawowa. Sai ya zama kuma auren ya gagara jituwa sosai a cikin wannan lokaci. Dole dai ya jira dai sai ta ɗauki wannan dogon zango.
Eh, haka ne. Tambayansa da yake yi shine ta yi wani ya saki matarsa cikin lokacin shayarwa. An gane? Ta gama jinin biki. Dama jinin biki yana iya karewa ko sati 2 ko sati 3 ko a wurin Malikiya da wasu Shafi'iya yana iya kaiwa kwana 60, wata 2. A wurin jumhur ya kare ko bai kare ba, da an yi kwana 40 shikenan jini hukuncinsa ya kare. Saboda haka yanzu a ɗauka tsarkakiya ce. Saboda haka jinin biki dai zai ɗauke. To kaga jinin biki ya ɗauke, yanzu ba ta jinin haila. Ba kuma haramta masa ya sake ta ba, tunda yanzu ba cikin haila take ba, yana da dama ya sake ta. Amma in sake ta, mushkilar wurin idda, wasu matan idan suna shayarwa jinin hailan su baya zuwa. Ai kana tambayar ya wani irin idda za ta yi ko?
Bayan jini ya ɗauke, ya sadu da ita, sai kuma rikici ya yawa a auren ɗin wanda
Eh, shi ne ya dama ba za a haramta masa ya sadu da ita ba. Shi wannan yana iya saduwa da ita.
Amma bare ya sake ta ba.
A yana iya sake ta. Yana iya sake ta duk da wannan. Na fahimci abin da ake nufi, cewa an ce dama ya zamanto ba cikin duhur da ya sadu da ita ba. To ai ka san kasancewa saboda ita bata jinin ne. Tunda bata jini yanzu za a haramta masa ne domin ba zai sake ta ba tunda bata jini, ko kuma ita ba za ta samu wannan hukunci ba zai hauta ba. Zahiri dai bai kamata wannan hukunci ya hauta ba, duk da kuma zai hauta a lokacin idda, illa dai iyaka za a ba ta dama ko ta sha magani jinin hailan ya dawo domin ta samu ta iddanta, ko kuma ta nemi wani ya shayar mata da yaron, ko kuma ta yaye shi da kanta.
To amma tabbas wannan ilzami da ka faɗa ɗin yana da maƙul ne sosai. Shi ma tun da an ce fi ɗuhurin ne lam yamassaha, to gashi kuma wannan ɗuhurun ai tun da daga jinin biki ne, ba a sake ganin wani ba. To amma dai gaskiya ba maluma ba su yi maganar cewa dole sai ya jira sai ta yi haila ba. Amma kuma babu shakka wannan ilzamin hankali zai kama shi, ta yiwu a samu tattaunawa sosai a kansa. Na'am.
Shari'a dai babu ƙofa na maganar in babu jini dai babu wani lissafi, kawai dole sai jini. Babu jini har yayin lissafin wata.
Eh, ƙwarai da gaske. Tunda ai ba wai jinin ya ɗauke ba ne saboda yawan shekaru ko kuma wani abu. Dama kuma dai tunda ta haihu ba za a ce dama ba ta jinin haila. Saboda haka nan tana da zaɓi, zaɓin shine ko ta sha magani jinin ya dawo. Tunda tana iya, za a samu magani ko na gargajiya ko ma wani iri ne wanda ba zai cutar da ita ba, ta dawo ta yi jinin. Ko kuma ta yi haƙuri har zuwa lokacin da za ta yaye, sannan kuma har ta jira ta yi wannan abin nan. Ta abin nan, iddanta ya ƙare da jini tun da ita mai jini ce. Amma ba za a ce za ta yi iddan wata 3 ba. Babu wani hujja akan haka, tunda kamar yadda muka ce, jinin nata ba wai ya ɗauke ba ne saboda dalilin da aka sani na ɗaukewa har kullum, ƙarancin shekaru ko kuma yawan shekaru. Na'am. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.